Shirin da muke yi shiri ne na musamman wanda in Allah ya yarda mun fara kenan, kuma za mu ainihin a ci gaba da yin wannan shiri ko da ba na nan, ma'ana ko bayan ba raina. Wannan shiri ne na musamman wanda zai kwato wa da talakawan da masu kuɗin da masu mulkin da koma wane ne aka zalunta. Domin ni abin da na lura, zalunci abu ne wanda zan iya tunawa akwai sanatan da ya taɓa zuwa an ƙwace mai kujera bayan ci zaɓe. A nan Abuja muka sa baki, muka daddage, muka binciko badakalar da aka yi da sauran, sai da aka maida mashi kujeran shi. Akwai wanda mamba ne na majalisar dattijai, shi kuma wannan ya ma je kotu, kotu ta maida mashi da kujerarsa, amma aka ƙi bashi kujerar. So ma'ana ba talaka ne kaɗai ake zalunta ba a ƙasar nan. Allah ka raba mu, Allah ka raba mu da azzalumai ya Allah. Allah ka raba mu da azzalumai ya Allah. Sunana Ordinary Ahmad Isa. Yau za mu fara shirin da ainihin gabatar da waɗanda suka zo wannan zauren watsa taro, watsa labaru. Sunanka?
Sunana Salisu Mustapha Shanono.
Kai kuma sunanka?
Sunana Umar Nuhu Abdullahi Na'ibi.
Sai ka bashi abin magana shi ma ya gabatar da kanshi.
Sunana Luka Ayuba.
To madalla. To na ga ku jiya ku huɗu kuka zo. Sa abin magana ka daina saukewa.
Wanda muka zo tare da shi jiya, dama ya raka ni lokacin da zan kai report a Air Force Base kamun abin ya faru da ni ne. To sai ya ce ba sai ya abin nan mutum da ba a bukatan.
E, wane ne civil defense ɗin da sojojin nan suka sara? Kai ne kenan. Shi abokinka wanda ya ga, abokinka wanda kuka yi makaranta da shi, da ya ga lokacin da sojojin nan ke nakaɗa maka duka, da ya kira sunanka ka ansa, suka ce ya wuce, shi ya ce ba zai iya wucewa ba ganin halin da kake ciki. Shi kuma wanne wanda ka ce an mai duka har yanzu ma bai da isasshiyar lafiya? O, shi ne wannan. To madalla. Sunanka?
Sunana Umar Nuhu Na'ibi.
To madalla. E, ba mu labari mu ji abin da ya faru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Salisu Mustapha Shanono. Ni haihuwan unguwan Shanu ne. Sannan kuma ni ma'aikacin borehole ne. Ina yin borehole.
Wani layi a unguwar Shanu?
A layin Badarawa Road, unguwan Shanu, Kaduna.
Domin ina tare da wani ɗan unguwar Shanu wanda ake mai sarauta ne ma, Sardaunan unguwar Shanu, mai Alhaji Mai Kano. Ina jin ka.
A shekara ta 2020, akwai wani ana ce mai Flight Lieutenant Awwal Abubakar. Sai ya kira ni zan mai borehole guda biyu.
Wato rijiyar burtsatse.
Rijiyar burtsatsai wanda ake murzawa da hannu. To sai na je Rigasa na yi mai borehole. Sannan bayan na gama ta Rigasa sai ya ce akwai wata Air Force Base, ita ma na je na yi. Lafiya kalau, na saka inji na Air Force Base za su yi amfani da shi. Shi kuma na Rigasa, saboda ba a lokacin za a yi amfani da shi ba, ya ce idan za a zo a saka inji zai kira ni in zo in saka.
Shi ne ya ce ka tafi ka sa injin ɗin tukunna.
Kada in saka inji.
Sai lokacin da ya za a yi amfani da borehole ɗin sannan ka zo ka sa injin ɗin.
Za a yi amfani da shi sai saboda ka a sace injin.
To.
Da muka zo, na zo ya kira ni bayan wata 3 zuwa 4 in zo in saka mai inji. Na zo na saka inji, muka saki ruwa, sai muka ji ruwa na warin kashi. Sai ya ce menene matsala? Na ce to akwai matsala tunda ban san ya dama wurin yake ba, shi ya nuna min inda zan yi borehole. Kuma lokacin da zan yi borehole na tambaye shi na ce ina soakaway, ya ce tana baya.
Ina wajen tattara kashin gidansu yake.
Kashin gidansu.
Shi ne soakaway ai da Hausa ko? Saboda jama'a su fahimci ainihin labarin naka.
Ina shi wurin da ake.
Ka ce ka san ba irin masai irin na da ba ne wanda ga ramin ga kuma inda za a tsuguna. Shi wannan ana iya sa pipe ga wajen Ga inna masan yake, ga matattaran kashin kuma can ɓangare.
Sannan ga matattara can a gefe.
Sai ka tambaye shi ina ne matattaran kashi a gidan nan.
Sai ya ce ya nuna mana can baya ne.
Sai ya nuna maka wani ɓangare can daban, madalla.
Ya ce kuma a nan yake son a mai borehole ɗin.
Ya nuna maka inna yake son a yi mishi borehole ɗin.
Shi ya nuna mini, ba ni na zaɓa ba.
Ba kai ka zaɓa mishi ba. Ka tuna Allah na ganinka, Allah na jinka.
Allah na gani na, Allah na ji.
To, mutai.
Bayan na gama abin da
Jama'a, sharaɗi akan wannan shirin, duk abu ƙorafin da kuka ji mutum ya kawo ko ta kawo a matsayin zargi yake. Sai mun ji ta bakin shi wanda aka zarga, kuma ko da mun ji ta bakin wanda aka zarga, wayanda za su iya yanke hukunci su ne kotun Najeriya. Amma mu za mu iya bin diddigin duk yadda da za a yi mu ƙwato maka haƙƙinka.
Sha Allah.
Amma mu ba kotu ba ne, kotun shari'a ita kaɗai take da hurumin da za ta ainihin yanke hukunci ta ce wannan za ka tafi gidan yari ko za ka biya tara ko makamancin haka. Ina jinka.
Na zo na saka, sai ya ce menene akwai, menene mafita a cikin abu tun da mun ji yana wari? Sai na ce zan iya in zara casing ɗin sai a yi mai wata a waje, amma sai ya biya kuɗin leburorin da suke yi min aiki.
Wato za ka zare ainihin pipe pipe ɗin wanda aka yi ma ainihin ramin da aka yi riga.
Ramin, eh, Riga.
In ka fidda alabashi, in aka zo gina wani ramin ba sai an saya ba, kaga ka rage mishi hasara, amma zai biya kuɗin leburori.
Ba sai an siya ba. Na rage. Leburori tabbas. Sai ya ce ban isa ba. Saboda idan ma ni in kawo in yi, sai abin sai sanda ya ga dama, abin da ya ga dama kuma shi zai bani. Na ce to ni ba zan iya ba. Shi ne sai na ɗauki abokina sai muka tafi Air Force Base. Tunda ya gaigaya min maganganu a waya wanda idan har ban yi ba sai wulaƙanta ni yanda ba zan moru ba.
Haka ya ce maka.
Ya tabbatar min da haka a lokacin, sai na ɗauki recording a wayana.
Sai ka ɗauki muryar shiga baki ɗaya yana maka wannan barazanan.
Muryan shi gaba ɗaya. Yana min barazana, sai na sauri.
Zai wulaƙanta ka.
Tabbas. Sai na sauri na je na kai ƙara a Air Force Base a wurin supervisors nasu. Ana ce mai MWO Abdulsalam.
MWO Abdulsalam yana raye ko ya mutu?
Eh, yana raye.
To, madalla.
Shikenan da na je na kai ƙara wurin, na mai bayani, na saka mai recording, ya ji ya ce a wannan ba adalci ba ne.
Ka buga muryar da ka ɗauka na rikodin, ka buga mishi ya ji, ya kuma ce ba a yi maka adalci ba.
Na saka mai ya ji. Ya ji. Ba a min adalci ba. Ya ce amma as officer idan ya zo nan zai kawo ƙara, sai a kawo ni kuma za su yi min adalci.
Ta. Na'am.
To sai ya ce in tafi. Ni kuma hankali na bai natsu ba, inda duk wanda ya kira ni sai na ce mai waye ya baka namba na, tunda ya ce za a wulaƙanta ni ka a zo a min wani abu ya faru da ni. Bayan wata ɗaya da wani abu haka kawai sai na ji an kira ni a Barakallahu in zo in yi aiki.
Wani ya kira ka.
Wani ya kira ni.
Da Hausa kuka yi magana ko da Turanci?
Da Hausa muka yi magana da shi.
Na'am.
To yanayin yadda na ji yana min magana, in yana magana yana kaman abu ka zo za ka min borehole wo.
Kamar oda oda. Eh, za ka mun borehole wo.
Za ka min borehole wo. Na san yawancin sojoji suna irin wannan yaran.
Oh, to, ka daɗe da soja.
Ina musu ayyuka sosai.
Ka zo za ka mun borehole wo.
Eh.
Yanzu da bayan mun gama shirin nan da na bugo waya na ce ina kwana wo, sai ka ce to wannan dai yanda aka yi to ci gaba da labarin ka.
Yawwa, to shi ne sai da ya yi min magana sai na ce kai, jikina bai bani ba, don Allah kar ka cutar da ni. Akwai wani flight lieutenant da na ma aiki, ya tabbatar zai wulaƙanta ni. Na yi na mai narrating ɗin duk abin da ya faru. Shine sai ya ce idan ya wulaƙanta ni, idan ya har ya wulaƙanta ni, Allah ya wulaƙanta shi a matsayin shi na musulmi.
Na'am.
To shine sai na ce to ba komai. Sai na ɗauki abokaina guda biyu da kuma wani soja lance corporal, yaron aikina ne.
Sunan shi?
Sunan shi Aliyu Ya'u.
Na'am.
Tun kamun ya tafi soja yaro na ne, to kuma har ya je sojan in ya dawo hutu yana bi na mu fita.
Wato ma'ana shi Ya'u Aliyu kace?
Eh, Aliyu Ya'u.
Aliyu Ya'u.
Eh.
Irin matasan nan ne na unguwa.
Eh.
Tun bai samu aikin soja ba, bai zai zauna zaman banza ba.
Soja ba. Haka ne.
Duk lokacin da zaka tafi aikin borehole zai bi ka yi aikin ƙarfi, Duk abin da ka bashi ala amfana.
Zai bi ni. Ala amfana.
To Allah ya mishi albarka.
Amin ya Allah.
Sai ya kasance ya zo ma ya shiga aikin soja.
Ya shiga aikin soja. Kuma bai daina ba.
Da ya shiga aikin sojan, duk lokacin da aka bashi hutu ya dawo gida, in ya ga da ka tafi aikin borehole, sai ya bi ka ya dan samu abin da zai abin nan.
Sai ya bi ni ya kama mini. Tabbas.
To, ba mu labari.
To da muka tafi ya shiga gaba, abokaina suka shiga baya. Da muka je cikin Barakallahu, sai na sauke abokan nan nawa guda biyu a baya, na ce saboda in wani abu ya faru da mu, ku gaya a gida ga abin da ya faru da mu. To da muka je muka same su a cikin filin primary school.
Kuka dan ba da tazara tsakaninku da
Muka ba da tazara da su, su kuma suna bin mu suna kallon me ke faruwa. Da wayannan suka zo, sai na ga alamun yanayin diyan da na gansu Ba gemu kuma ga gashin baki.
Ba gemu.
To akwai gashin baki a bakin su, sai na Eh, ba gemu, zuciya na sai bata kwanta ba.
Amma ba gemu.
Sai kawai sai na ga sun zo.
An janye kaɗan.
Sai kawai sai na ga sun zo suna ƙoƙarin su kama ni. Sai na ba su suka kakkama min wanduna, wando haka, suka rirriƙe ni.
Irin Riƙon 'yan sanda.
Riƙon 'yan sanda. Tabbas. To bayan sun yi min wannan abun, sai na fito da wayata, sai na kira wani jami'in tsaro, shi ma army ne, su kuma Air Force ne. Shi Sunan shi Colonel Dukko.
Sunan shi? Kanar ne ma.
Kanal ne.
To kaga gaba yake ma da wannan shi flight lieutenant ɗin.
AO ne, AO ne na Buratai. Shi wannan Eh.
Ta.
Da na kira shi na faɗa mai, na ce oga ga abin da ke faruwa, sannan akwai yaron aiki na Aliyu wanda ya tafi soja ɗin ne, ya ce eh. Na ce ina tare shi, gashi gashi abin da ya faru. Sai ya ce kar ku yadda aka yi ku wani waje, ku bari zan turo sojoji.
Kuma ka ce da ya gabatar da kanshi cewan shi soja ne, ya nuna musu ID card, suka ƙwace ID card ɗin, suka haushi da duka.
Ai shine ya ce Aliyu, ya ce in ba ma Aliyu waya. Lance corporal ɗin na bashi, ya ce Aliyu kar ku yadda ku je ko ina, zan turo muku sojoji su zo. To sai da ya turo sojoji kawai sai Eh, kanar ɗin man soja.
Shi kanar ɗin ya turo, kuma shi ne AO ɗin Chief of Army Staff lokacin Buratai.
Buratai. Lokacin, Eh, shine sai da ya turo mana.
Kuma shi kanar ɗin yana raye har yanzu?
Yana raye har yanzu.
To madalla.
Da ya turo mana, sai ana zuwa, sai kawai sai suka ce ai mu kidnapper ne. Suka faɗa ma sojoji, sai aka kira shi a Eh,
Suka canza magana. Daga maganan borehole sai kuka zama kidnappers, masu garkuwa da mutane suna ansan kuɗi.
Aka ce ni tabbas ne kidnapper ne, ni ma na dama ake yi. To shine sai wannan sojan sai ya ce shi ba haka ba ne, ciro ID card ya nuna, sai suka ƙwace ID card din. A lokacin aka saka golf stick. Da aka saka golf stick aka gotan mema da hannu.
Ita karfen nan da ake buga golf da shi.
Eh, Shi suka gotan Eh.
Da shi suka dake shi. Suka gotar man da kafaɗa. Ta.
Da aka gotan mai da shi, aka saka shi a cikin moto. Ni ma din suna duka na, suka ɗauke ni aka wurga ni a cikin, ana cikin duka na ne. Sai shi kuma Umar, wannan classmate ɗina ɗin, da ya zo wucewa, sai suka ce ya bar wurin, ya ce a'a, dan ya ambaci sunana. Suka ce ya bar wurin, ya ce ba zai iya bari na a halin da nake ciki ba. To wani sai ya ɗaga hannu ya gaura mai mari, yana marin shi, shi ma sai ya rama. Tunda bai gansu ba cikin uniform suke ba, jallabiya ne wancan a jikin shi lokacin.
Duka Okay, jalabiya ne ma.
Eh, to shine fa da lokacin suka fara, kawai sai ga motan su nan ta zo ta yi Motan sojoji nasu ta zo ta yi boris a wurin, ana fitowa.
Motar soja.
Kawai sai ya je suka kama wannan bawan Allah suka dinga dukan shi.
Wayyo Allah na.
Ana ta dukan shi, suka saka takalmin soji suka dinga taka kan shi.
Wayyo Allah na.
Har sai da ya daina motsi, na ma ɗauka ya rasu. To ni Sai da ya suma, aka ɗauke shi ma aka wurga shi a moto.
Sai da ya suma.
Sai shi kuma wannan bawan A suman nashi.
A sumen nashi.
Sannan shi kuma wannan bawan Allah ya zo wucewa shi Eh, Shine Luka.
Wannan na baya kenan. Shine Christopher ko? Luka. Shi kuma ma'aikacin civil defense ne.
Ma'aikacin Civil inspector ne ma tun a lokacin. Da ya zo zai wuce, sai ya ce soja da soja ana faɗa bai kamata ba, ya kamata ku sasanta kanku, ku yi haƙuri. Kawai cikin wanda suka zo suka sauka da motar nan, wannan zuwa kawai ya zo ya kawo sara ya kauce.
Da adda?
Da adda, eh. Da ya kawo mai sara, shi yana cikin uniform wancan din, ya kawo mai shi Lukan sara.
Soja da uniform.
Eh, da kuma adda.
Da adda.
Da adda ya zo.
Ya kai ma wanda ba barawo ba.
Ba ɓarawo ba. Ya sai ya kai mai sara, ya kauce, ya ƙara kawo mai, ya ga zai sari kanshi, sai ya saka hannu, sai hannu ya saka sare shi, wannan hannun nashi ya samu matsala.
Muga hannun malam. A a a a a a a.
Ta shine a lokacin shi ma aka saka shi a ciki. To bayan mun tafi, aka je aka kai mu can bayan airport.
A cikin wani uncompleted building na gidan mai.
Wani kango.
Kango.
Kangon gidan mai.
Kangon gidan mai, a nan ne camp nashi yake. Bayan an kai mu wurin, aka zo aka zuba mu a cikin pit inda ake juyan bakin mai. Aka haɗa mu da kidnappers masu laifi, kowa aka haɗa shi da ankof da kidnapper, aka aje mu a ciki. A lokacin har muka tadda wata mata da ita da yarta.
A cikin ramin.
A cikin ramin. Sun Wai an ya zo yana bin mutane ne, sai ɗanta ya dawo kiyo da shanu, sai ya ji tsoro, sai ya ga ka Alin ya kama shi, sai ya gudu.
Me aka ce ta yi?
Shine Alin ya ce, "Yaron waye wannan?" Aka ce yaron wata dattijuwa ce, gashi gashi gashi. Aka je aka kai ta gidan, aka kai shi gidan. Ya ce, "Ina baban?" Baban shi ya rasu. Sai ya ɗauko maman da ita yarinya, da ita yarinya budurwa, muka tadda su a cikin wurin.
Maman yaron. Tsaya. Ya dawo yana koran mutane, ban gane yana koran mutane. Shi Flight Lieutenant Aliyu shi ne ya zo.
Commander ne a yana kama yan kidnapper a area. A nan wuraren Sabon Birni kenan da Rigacikun, barakallahu. Shi yake kama kidnappers.
So ya zo yana koran mutane, shi kuma ɗan wannan ɗan wannan matan ya dawo kiwo da shanu.
Yana koran mutane, shi kuma wancan sai ya ji tsoro ka a kama shi. Ɗanta. Eh, ya ji tsoro kar a kama Ya gudu shi.
Sai ya gudu. Shi ne shi Flight Lieutenant Aliyu ya ce, "Ina gidansu wannan yaron yake?"
gidansu.
Aka ce ga gidansu nan. Ya ce, "Ina uban shi?" Aka ce uban ya rasu.
Rasu, sai aka da kuma ita budurwa.
Sai ya kama uwar yaron Da wata budurwa. Ya kawo ta wannan ramin.
A cikin ramin duka da ita aka haɗa mu, tunda a wuri ɗaya muke kwanciya da su duka.
Ramin da ake juyan bakin mai.
cikin ramin. A ciki duka.
Na gidan mai.
Dan lokacin da wannan bawan Allah ma yake su mai kusan ai yana abin nan kusan a kusan kan kafanta ma haka kan ta ɗora kanshi tana ta mai fifita.
Ita wannan matai.
Ita wannan bafulatana.
Tana nan da rai?
Eh, tana nan da rai. Za a zo wurin da abin nan. To shine a lokacin su wa'innan civil defense wannan 24 hours yayi. Shi civil defense
Yana tare da ku a cikin ramin.
Eh, a
Shi ma an jefa shi a wannan ramin naku.
jefa shi, mun kwana da shi, washe gari da yamma mutanen su suka zo suka anshi shi.
Mutanen civil defense.
Civil defense suka zo suka anshi shi. Kuma wannan yayi kwana 2.
Shi wannan da aka kai shi a sume.
A cikin rami. A sume.
Sunan shi?
Sunan shi Umar.
Na'am. Umarwa.
Umar Na'ibi ake ce. Shine sai aka fita da shi. Da aka shi ma din aka a kwana biyun ni an kai ni can wani ɗakin janareto, aka ƙara haɗa ni da wasu kidnappers ɗin. Shi sai da aka dawo da ni nan, sai aka ce shi an ɗauke shi, ban san sanda ma aka fita da shi, ashe kwanan shi 2 a wurin. To bayan ya kwana biyun nan, kusan kullum ni kuma sai ya fito da ni, sai a mun wannan bulalan na safe da rana da daddare. Yana duka na, ina cewa Allah ya isa. In ya buge ni sai in ce Allah ya isa. Ba zan daina cewa Allah ya isa ba, ce ba zan daina ba saboda ban san me na mai ba.
Kuma Allah zai isa maka kwa.
Yawwa, to ya ce Ya ce wallahi sai ya kashe ni.
Za ka ga yadda zai ƙare.
Ai ya faɗa mai iyayena. Dan ya faɗa ma mahaifina tabbas.
Baki da baki.
Baki da baki ya ce wallahi sai ya kashe ni.
Ya gaya wa mahaifinka.
Babana ya san da wannan magana.
Babanka na raye?
Yana raye.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Faɗa tun daga lokacin da ya faɗa min babana, maman bata ƙara yin bacci ba.
Tun da ya gaya wa babanku na mamanku ba ta ƙara yin bacci ba.
Ta ƙara yin bacci. Ya ce sai ya kashe ni. Daga lokacin duk in ya fito da ni ya buge ni, sai in ce Allah ya isa, sai ya ce dan na ga ina da manyan mutane ana ta kiran shi a waya, wallahi sai dai su ga gawata. Na ce ba komai. Ita mutuwa da rayuwa duka na Allah ne, in ma ka kashe ni kai ma za ka zo inda na ci. Ai yaran aikin suke cewa in daina mai wannan maganan saboda zai iya kashe ni. Na ce ni ina mene dan ya kashe ni?
Su sojojin da ke aiki ƙarƙashin shi.
Akwai wani Muhammad a ciki, yana da tausayi.
Allah sarki.
Shi kaɗai ne mutum mai tausayi a cikinsu.
Muhammad.
Muhammad. Shi ne yake gaya mu, ya ce in ci gaba da gaya ma Allah, in Allah ya da Allah zai ƙwace ni.
Yake gaya maka?
Faɗa mu. A lokacin da na fito, duk sanda ogan zai zo ba na ganin shi, duk sanda sojojin za su zo suna dukana baya ciki. Shi direba ne. Idan aka fito da ni za a buge ni a kwana na Huɗu, na biyar. A rana na biyar da daddare shine sai na samu lamban wayan wani a cikin criminals an ban mi, ina ga ko ana
A cikin kidnappers inda aka rufe ku a rami, a cikinsu akwai wanda aka bar shi da waya.
Aka bar shi da waya saboda a sami information a kan shi.
Kuma su sojojin sun san yana riƙe da waya.
Sun san yana riƙe da waya.
To.
Shine sai na roƙe shi na ce ya taimaka min da waya. Bai bani ba a lokacin, sai na ce matana zan sa ta sami katin 1,000. Sai ya ji daɗi sai ya bani. Da na kira matana sai na ce mata, kina da namban mai gidana? Ta ce eh.
Wane mai gidan naka?
Shi sanata ne.
Sanatawa?
Senator Abdul Ningi.
Ok, kakan yi mishi aiki kenan.
Asali daga aikin borehole sai ya ja ni duk wasu abubuwa ma yake sawa
Allah sarki, saboda riƙon amana.
Tabbas.
To.
Da matana ta dinga mai text, sai ya kira ta. Ya ji ba'asin abin da ke faruwa, ta faɗa mai. Ya yi iya ƙoƙarin shi kuma shi ya yi duk yanda zai yi an fito da ni. Da aka tashi a rana na shida da za a fito da ni, dan ina ji a lokacin aka kira Alan aka ce me ka kama wani yaro mai borehole, 'yan siyasa sun shiga cikin maganan nan, kai ƙoƙari ka sake shi.
Kana ji lokacin?
Na ji Lokacin yana sa hands free idan an kira shi a waya. Shi ne a ranar sai ya fito da ni ya ci gaba da dukana. Ya ce An faɗa mai haka, ya ce sai dai su ga gawanka saboda ka san kana da manyan mutane.
Bayan an faɗa mishi haka.
To zan nuna maka su ba kowa ba ne, ba abin da suka isa sani. Sai ya ɗauke ni ya kai ni wurin Usaini Gimba, jami'in ɗan sanda wanda yake zaune a Operation Yaƙi office.
Wanda yake aiki da ƙarƙashin wannan ba Allah, eh, Abba Kyari.
Abba Kyari. Abba Kyari, tabbas. Ya kai ni wurin na yi kwana 3. A cikin wurin ranar da aka kai ni da daddare, ina shiga wurin aka tura ni. Akwai 'yan fashi a wurin suka kama dukana.
Wayyo Allah na.
Allah ya taimake ni, ni ma na kwaci kaina na fara ramawa. Sannan na samu sauƙi.
Irin wannan har da cizo za ka haɗa.
Bayan kwana 3 sai Allah ya sa akwai wani ɗan sanda a gidanmu, su mamanmu, yana aiki a wanda Operation Yaƙi office ne. Da ya zo sai ya gani, ya faɗa mai iyayena ya gani. Still matana ta ƙara yi ma Senator Abdul Ningi magana. Shi ya ƙara
Wato, ni abin da nake tunani, dukan da ya maka yana ganin kada ka mutu a hannun shi, bari ya miƙa ma 'yan sanda. Domin 'yan sanda sukan koka sukan ce, wato wani lokaci abin da ya sa in sojoji suka kawo musu suspect, wato wanda ake zargi, ba sa ansa shine sai sun gama mutum dukan kawo wuƙa, kana dab da mutuwa sai su zo, kana kwana ɗaya biyu sai ka mutu, sai a ce 'yan sanda ne suka kashe. To ci gaba da labari.
Lokacin da suka zo a kwana na ukun da aka fito da ni, sai aka yi fantin bindiga, don a cikin wurin na ga akwai wa'inda ake harbin su a kafansu, kafansu yayi ma dindimi ɗin nan.
A kafa a gabanka?
A'a, duk na tadda su da An kafan su ta kukumbura.
An riga an harbe su. Kafa ta sintuma.
Sai na ce me, in ce menene, sai su ce ai harbin su aka yi da bindiga wai Gaskiya, eh.
su faɗi gaskiya.
Shine sai aka fito da ni, ya ce zan fasa maka kafa in baka faɗa min gaskiya ba.
Shi Gimban yake gaya maka?
Ba shi ba ne, wani ma'aikacin shi ne.
Sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
Na, ya sa uniform?
Ba sa sa uniform.
To ina jin ka.
Ya ce ga pistol nan a gaban shi haka, ya ce zai fasa min kafa in ban faɗa. Na ce me ku yi haƙuri, zan faɗa gaskiya. Sun ɗauka ko wani abu ma ne, sai na ce ku ce ma wanda ya kawo ni ya turo numban wanda ya bashi namba na, zan biya kuɗin borehole.
Ka gaya ma 'yan sanda.
Na faɗa mai musu, na ce zan biya kuɗin borehole. Suka ce to shikenan. Suka kira Flight Lieutenant J.I. Aliyu.
Shi Flight Lieutenant shi ya turo course mate ɗin shi, Flight Lieutenant J.I.
Awwal Abubakar shi ya Aliyu.
Aliyu ya zo ya maka wannan wulakancin da ka ga gadan-gadan tabbas za su fasa ma kafa yadda aka fasa ma wa'yancan kafa wanda kuke aka kulle ku tare da su.
Guda. Sai ka ce musu don Allah su yi haƙuri, za ka faɗi gaskiya.
Zan faɗi gaskiya.
Faɗin gaskiya, sai ka ce don Allah ku gaya ma wanda ya kawo ni, wanda ya bashi waya na ya kira ni, aka kawo ni. A gaya mishi cewan zan biya kuɗin borehole.
Zan biya kuɗin.
So sai ya
Suka amince. Na kira matana ta kai kuɗi.
Da aka kira shi aka ce za ka biya kuɗin borehole, sai ya ce me?
Sai ce ya yadda in kawo kuɗin.
Ma'ana 'yan sanda ma ya kamaci su gane cewa sharri aka yi maka.
Sharri aka
Daga maganar kidnapper an kuma biyan kuɗin borehole, kuma ya amince, kuma ya turo account number.
Ya tura masa account number, ko zuwa yayi ban sani ba. Ni dai sai na sa matana na ce ki kai ma mahaifiyata kuɗi, za a ba ma yaya. Yaya muke ce mai shi.
Shi wannan ɗan sanda na gidanku wanda ke aiki da Operation Yaƙi.
Yaƙi. Na ce tunda shi ya gani a wurin, kin ga sai su taho da ƙanina, tunda shi ɗan sanda ba zai ansa beli ba. Suka taho da ƙanina. Lokacin da matana ta bada kuɗin, da maman shi da mamana suka irga kuɗin.
Da maman wa?
Da maman shi ɗan sandan da mamana suka irga kuɗin aka bashi.
Nawa aka bashi?
Naira 120,000 aka bashi, ni kuma ni a naira ma 100,000 ma aka bani aikin.
Amma sai da ya ƙara.
Aka ce abu na naira 120,000 ya ce zan bashi, na ce to zan bayas.
Aikin da kai mishi a kan 100,000 ya baka.
200,000 duka ya bani, da na Air Force Base da na
Kowane guda a kan dubu ɗari.
naira 100,000.
A wannan guda ɗayan
Na bada 120,000. Ban san.
Sai da ya ƙara naira 20,000 a kai.
Yan sandan ne suka ce abin da zan baya kenan. Na ce zan bayas, ba damuwa.
Yanzu ya haƙuri da Allah na ɗan katse maka numfashi ko hanzari. Allah kaɗai ya san mutanen da aka kashe da sunan kidnappers ne, alhalin ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Wataƙila ma takaddama ce ta shiga tsakanin wani da wani. Allah kaɗai ya san mutanen da aka kashe a sunan kidnappers ne. Yanzu daga aikin borehole, wanda shi a naka labarin, a naka bayanin, shi ya nuna mama inna za a iya sa borehole ɗin, aka za a gina borehole ɗin. Kuma ka tambaye shi ina ne ainihin matattaran kashi a gidan, ya nuna maka can wata uwa duniya.
Tabbas.
Ya kuma nuna maka inna yake son a yi borehole ɗin.
Tabbas.
A yadda ka ce.
Haka ne.
Allah na jinka, Allah na ganinka.
Allah na ji na.
Sannan ya maka wannan sharrin, aka haɗa ka cikin kidnappers, aka sa ka a rami. Kwananka nawa a wannan ramin?
Wannan ramin kwana na 6.
Kwananka 6. Sannan aka zo bayan an buga mishi waya an ce ka kama wani yaro mai borehole, 'yan siyasa sun shiga magana nan, kai maza ka sake shi. A ranar ya sa aka yi na kaɗa maka wani sabon kashin.
A wannan dukan ne shine ya dinga taka, aka dinga taka min marata.
Shine yanzu ba ka iya riƙe fitsari.
A lokacin, a yanzu ina riƙe fitsari, a ranar da aka dawo da ni ban iya riƙe fitsari.
Kawai yoyo kawai.
Kawai hakan nan mahaifiyata da matana su kai mamanmu ta dinga min addu'o'i. Sannan kuma
To shikenan, ka yi haƙuri. Sai mu koma bayan ka ce ka yadda za ka biya kuɗin borehole.
Ya kawo.
Aka amince, ya turo kai iyayenka suka ba da naira 120,000 daga kidnapper, maganan kidnapper. Sai ya zama mana yanzu an koma maganan borehole, kuma ka biya, an ba da belinka a ranan?
Da aka ba da beli na abin A ranan aka ce aka ba da beli na, aka abin aka miƙa ma prosecutor na Barnawa, ana ce mai Bitrus.
A ranan?
Sai aka miƙa mai Prosecutor kotu kuma.
Prosecutor kotu. An kai ka kotu ne?
Ba kai ni kotu ba, amma an yi handling ɗin case ɗin, ko kotun ma ba ta aiki, ba a aiki da ita a lokacin shi.
Tunda lokacin corona ne.
Lokacin corona ne.
2020.
Kotu Sai aka haɗa ni da shi, sai ya ce min idan na saki na faɗi menene ya faru, wallahi sai ya ɓatar da ni.
ba kotun da ke aiki. Shi ɗan sandan yake gaya maka?
Prosecutor ɗin.
Me sunan shi?
Bitrus.
Shi ne prosecutor wani kotu?
Kotun Barnawa.
Kotun Barnawa. Wanne kotun a ciki? Magistrate court ko high court ko wanne?
Magistrate court ne.
Na'am, a Barnawa. Kuma sunan shi Bitrus.
Bitrus.
Ɗan sanda ne?
Ɗan sanda ne, mai inspector ne ma a lokacin.
Ina jin ka.
To shine sai da aka ba da ni, Abin nan beli na turutu shi ɗin. Sai na ce to a bani receipt na takardan da na biya wannan kuɗin.
Shi yanzu su wayannan 'yan sandan su Gimba. Bayan ka biya kuɗin borehole wanda kuɗi 100,000 aka baka. Amma aka ce sai ka ƙara 20,000 a kai, ka biya 120,000. Bayan an yi wannan, a lokacin ne aka miƙa ka hannun shi wannan Inspector Bitrus, wanda shi ne prosecutor na kotu Magistrate Court a Barnawa. Bayan ya tafi da kai, sai ka tambaye shi ka ce ya baka a baka receipt ɗin ka biya kuɗin borehole ɗin nan 120,000. Sai ya ce da kai mene?
Sai ya dinga mun wasa da ya ce in ma na sake na ƙara wannan magana sai ya batar da ni. To tun daga lokacin Sai ya batar da ni, ba ni kaza, ba ni kaza.
Sai ya batar da kai. Ya ta an san kuɗaɗe.
An san kuɗi a wurin yana ba ni tsoro. Tun daga ranan da muka da ina dawowa da aka sake ni washe gari, sai na kira shi Senator Abdul Ningi. Na faɗa mai, na ce ga fa abin da ya ce in zo gida in same shi. Ina zuwa gida na same shi, na yi mai narrating ɗin dukkan abin da ya faru. Ya tausaya, ya tausayawa, sai ya ce in tashi in je in samu lauya na in tafi kotu kawai. Ya ce in tafi kotu, wannan ba magana ba ce. Tunda ya san waye ni kuma ya san me ya faru. Ya ce ba zai yadda da wannan ba. Sai ya gaya mu, ya ce lauyanka kaka gaya mai ni ne na ɗauki nauyi saboda za a cika maka kuɗi. Amma zan taimake ka duk abin da za a ringa bayarwa. Ka ringa mun magana zan banga baka. To a haka muka fara, ya min iya ƙoƙari. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin summa amin. To.
To da na je na samu lauya na, muka je aka kai abin kotu. Bayan mun kai kotu shine sai moto ta kuma bata fito ba a lokacin, 406 D8.
Motar ka na hannun wa?
Yana hannun Aliyu a lokacin, motan tana Lieutenant GI Aliyu.
Shi Har yanzu ba ka ga motar ka ba?
A lokacin akwai abin da ya biyo bayani. Shine sai akwai kakana Alhaji Zailani Shanono. Sai ni na je na same shi ga abin da ke faruwa, na mai bayani. Sai ya samu wani retire Air Vice Marshal, abokin shi ne. Ya je, muka je gidan shi, ya ce in mai bayanin abin da ya faru, na mai bayani. Sai ya kira BSG commandant. A lokacin shi ne BSG commandant, yanzu sunan shi HS Ahmad. Mutumin kirki ne. Na ya saka mai da alkhairi, ya yi justice a kai. Saboda da aka na fara gaya mai ga abin da ke faruwa, sai ya ce karan da na kawo ina shaida? Na ce ba a yi rubutu bai ce wurin wa na kawo? Na faɗa mai wurin MWO Abdulsalam, ya sa aka kira shi. Ya ce ya san ni? Ya ce bai san ni ba. Na ce in na fara faɗa zai iya faɗan abin da zai iya tuna abin da ya abu nan.
Zai iya tuna abin da
Ina kaiwa rabi. Ina kaiwa rabi maganar sai ya ce ya tuna, sai ya ƙarasa.
Sai ya ɗora daga nan ya ƙarasa labarin.
ɗora inda Abin da ya na faɗa.
Ma'ana ya tuna.
Ya maimaita abin da na faɗa gaba ɗaya. Aka ɗaga waya aka kira Flight Lieutenant Awal Abubakar, aka ce kai me ya haɗa ka da Salisu mai borehole? Sai ya ce eh, ya faɗa abin da ya faru. Da ya faɗa aka ce to me yasa ba
Ya faɗi maganan kidnapper ko ya faɗi maganan takaddama da
Takaddaman borehole ya faɗa.
A'a.
Shikenan sai aka ce to me yasa ka ba ma GI Aliyu numban shi kuma ka san cewa kidnapper suke kama? Wai eh, shi ai ya bashi ne akan a bani tsoro a an san me kuɗin shi. Shikenan sai aka kira Aliyu a lokacin bai ɗauki waya ba. Sai ya ce to sai aka yi yaya, ya dawo maka da kuɗin? Sai ya ce eh. Ya ce to amma me yasa kuka mai sheri kuka ce shi kidnapper ne?
Shi wa ke wannan tambayoyin?
Shi BSG commandant ɗin.
Sunan shi?
Sunan shi HS Aliyu, HS Ahmad.
HS Ahmad.
Eh. Yanzu ya commodore ne.
Yanzu Air Commodore ne. Kuma yana nan raye.
Yana nan raye.
Ma'ana duka wa'annan sunayen da kake kira, za mu iya kiran su, za mu
Ina da hannun ban shi ina da shi.
Za mu iya tambayan su kuma za su gasganta wa'annan abubuwan da ka faɗi.
Duk abin da ya faru daga shi, ai a wurin ma ba ni kaɗai ba ne, da shi kakan nawa Alhaji Zailani Shanono, a gaban shi aka yi komai.
To ci gaba da labari.
A lokacin ya ce Nawa yaron nan ya bayas? Sai ya ce 100,000. Sai ya ce ƙarya kake. Ya ce ba 120,000 ya bayar ba? Sai ya ce eh, na ba su 20,000 ɗin ne. Sai ya ce Su police.
Suwa? Ya ba 'yan sanda dubu ishirin.
Dubu ashirin. Sai ya ce
Ɗan sanda in soja ya ba 'yan sanda kuɗi.
ya ba ɗan sanda kuɗi. Sai ya ce to dukan ku da ku da 'yan sandan ku ne criminals. Ya ce Allah ya tsine muku albarka. A lokacin ya faɗa mai.
Ya gaya mishi.
Tabbas ran shi ya ɓaci. Tabbas ran shi ya ɓaci kuma ya nuna musu ɓacin ran.
Shi HS Ahmad.
HS Ahmad kuma ya bani haƙuri.
Kuma shi a lokaci shi ne menene?
Shine BSG commandant.
Menene BSG commander?
Abin nan shi nan BSG kamar abin department ne a cikin Air Force Base.
To shikenan.
To shine to da aka zo aka
Ya gama wannan bayanin ya musu faɗa.
Ya kira Sai ya kira wani ana ce mai shine CO na abin nan din provost ɗin, Muktar.
Ya tsitsine musu.
Sai ya ce Muktar ya zo a kwashe mu a kai mu Dana ne ake cewa ko Nada?
Dana.
Dana a cikin wurin. Aka kai mu Dana, muka je muka rubuta statement, su ma suka zo suka rubuta statement.
Ko kuma sai dai ko nada da wataƙila.
Nada ne. Nada ne a cikin Nada ne a cikin Shine nada.
Nada. Nigerian Air Force wane ne wane ne.
To shine da aka kai mu wurin muka rubuta statement a lokacin sai aka ce to in tafi duk abin da ake ciki. Sannan ya sa kuma ya bada oda ya ce a je a dubo moto na. Aka dubo moto na. A lokacin a cikin moto na akwai injina Grundfos Grundfos.
Na borehole.
Na borehole. Grundfos Grundfos na mutane.
Guda nawa?
Guda biyu ne Grundfos ɗin, sai kuma wasu injinan daban.
Eh, ba Grundfos ba.
Ba Grundfos.
Kuma duk wanda ya san borehole ya san Grundfos ɗin nan shine kankat.
Shine kankan. Na ce to ai akwai Grundfos a ciki, don har da kuɗi ma a lokacin na ɓoye kuɗin a inda ba za su gani ba.
Amma ba su gani ba.
Amma a boot ɗin moto na sai ya zama ko inji ƙwaya ɗaya babu.
An sace injinan borehole ɗin.
An sace injinan borehole ɗin su yaran Ali. Ban san waye ya ɗauka ba. Allahu alam. A lokacin na yi magana aka ce to tun da dai wai an musa magana wai sun ce wai su ba su gani ba. Na ce to shikenan. A lokacin an bani moto na, na dawo. Ina dawowa Bitrus ɗin nan haka ya dinga treating ɗina, sai Alin ya gaya mai ya ce na kai ƙara Air Force Base, an zo ana challenging ɗinsu. Bitrus ya kira ni ya ce na kai ƙaran oga Air Force Base, wallahi sai ya ɓatar da ni. Ya dinga bani tsoro. To akwai wani
Shi Inspector Bitrus.
Eh, akwai
Shi prosecutor na kotu a Barna.
Da ya dinga firgita ni yana bani tsoro. Akwai wani DSP two star kenan na ɗan sanda, ana ce mai Kabiru Suleiman. Shi ma ɗan unguwan shanu ne. Na zo na faɗa mai abin da ya faru. Ya ɗauke ni muka je, ya ja ma Bitrus ɗin kunni. Ya ce kaka ƙara
Ido da ido, gaba da gaba.
Gaba da gaba.
Ya gargaɗe shi.
Ya taimake ni sosai.
Ya ja mai kunne.
Ya ja mai kunne.
Kuma kaga mukamin su ba ɗaya bane.
Mukamin su ba ɗaya bane. Ya ce shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa, ya ce kar wani ya bani tsoro in yi kes ɗina.
A maka barazana a ce kakka bi haƙƙinka.
Ya taimake ni sosai, ya faɗa min ya ce kan ji tsoron kowa.
Kuma shi wannan DSP kace?
Eh.
DSP.
Eh, two star ne dai.
Kuma yana nan raye.
Yana nan raye shi ma. Don shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa duk sanda abin na ce mai ina cikin jin tsoro sai ya ce min kan ji tsoro. In daure in ci gaba. Shi ma ya taimake ni akan ƙara min ƙwarin gwiwa na abin da zan yi din na shari'a da su. Shi kuma lauya na a lokacin da muka kai kotu akwai wata Justice Mero. A lokacin shari'anta ne ita ce take kan abin din kotun ta aka kai ni a High Court.
Ba shi wannan abin maganan. Ba ni wannan. Me komin. Na ji kamar abin ya fara, batirin ya fara ƙasa ne.
Akwai Justice Mero a lokacin ta kusa ritaya, to kuma da ta yi shari'an ba ta yanke hukunci ba sai aka mata ritaya. Sai shari'an ya koma baya. Tunda shi dama mun kai kotu akan fundamental right, human right.
Fundamental human rights.
Human right and enforcement. To akan haka muka kai kotu, tunda zama ɗaya ake yi shi sai yanke hukunci. To aka ja abin, ana ta ja, duk sanda muka zo za mu yi wannan shari'an sai a ɗaga ko a kawo wani ƙalubale, ko kuma in an yi shari'an ma sai a neman fayil ɗina a rasa.
File ɗinka ɗungurungun.
Ɗungurungun sai ya zama missing.
Kuma wannan prosecutor Bitrus Ba a kotun shi bane.
Ba a kotun shi bane.
To, ina
A nan high court ne.
Amma sai a nemi file ɗinka a rasa.
Sai a nemi file ɗina a rasa. Wannan ta yi ritaya, aka koma Justice Esther Lolo. Ita ma ɗin aka zo har ta yi shari'an, saboda ranar da muka shiga kotu aka ɗauko maganan wa'incan Nigerian Air Force, aka ce ai ni criminal ne, an kama ni da bindigu guda biyu a dajin Birnin Gwari.
Kai ɗin dai.
Ni ɗin kuma, sannan ma ina ma da case a nan high court, wai canje-canjen suna nake yi.
A'a.
To.
Aka kalle ka aka yi ma wannan kasafin ido da ido.
Ido da ido. Hankali na lokacin da ake faɗin wannan maganar, sai da na ji hanjin ciki na gaba ɗaya kusan ya ma zube, saboda na ji ba hanji a ciki na.
Aka kalle ka a cikin kotu.
A cikin kotu.
Kotun Najeriya.
Ina zaune.
High Court.
High Court.
A ina kotun nan take?
A nan Kaduna, a nan, a'a, nan state high court ne cikin gari.
Ko shi ne kusa da
Kai.
Ko shi ne kusa da library?
Shi ne nan.
Shi ɗin ko?
Nan ne.
Wane ne ya tashi tsaye ya ce kai tsohon criminal ne, an kama ka da bindigogi guda biyu, sannan kana da case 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 da yawa, kuma kana cancanza sunaye ne? Wane ne ya tashi ya maka ya wannan?
Shi lauyan Nigerian Air Force ne.
Lauyan Nigerian Air Force.
Saboda lokacin da na kai kotu ina karan Nigerian Air Force Chief of Air Staff, Air Officer Command, Air Force Base Kaduna, Flight Lieutenant Awal, Flight Lieutenant Aliyu. To kaga ya ƙunshi duka Nigerian Air Force ne.
Shi ne suka turo lauya.
Suka turo lauya.
Lauyan ya kalle ka yi maka wannan ƙaryan.
Ya faɗi wannan magana.
Me sunan wannan lauyan Air Force ɗin?
Akwai, yana rubuce, zan sai na abin da
Ina takardar take? Ka duba, ina son in ji sunan shi yanzu.
Zan ɗauko sunan, yana ciki, na bar takardar a gida jiya, na zo da ita yau, na sauri ban abu sai da na hau mashin na tuna.
Ta. Lauyan ɗan arewa ne?
Gaskiya ba zan iya tabbatarwa ba.
Ya sa uniform ranar da ya zo?
Ya sa uniform. A ba uniform ba, ya saka abin Kayan lauya.
Kayan lauya. To, ina jin ka.
To shine sai a lokacin da aka gama wannan, sai da lauya na ma ya hau ya miƙe yana magana, sannan na samu relief, saboda na ji maganganun da na wanke.
Ka ji sauƙi a ranka Da lauyan ka ya miƙe ya fara bayani.
Sauƙi a raina. Yawwa, to bayan an yi wannan duk, idan aka zo aka yi ƙoƙarin
Me kotu ta ce bayan ya tashi ya wannan ƙarya? Ita alƙaliyar me ta ce?
Alƙaliya a lokacin, ni ba zan tunda shi high court idan kowa ya tashi ya abin nan, to ita za ta yi rubutu, a rubuce suke yin Bata ce komai ba.
Bata ce komai ba.
Da ta tattauta an takardun su, takardun lauya na da na wancan da sun su ta yi, sai za a yanke hukunci, aka ce sai an kawo flash. Mu muka kawo flash ɗinmu, Nigerian Air Force suka ƙi kawo nasu.
Flash na me?
Flash drive. Ita ba ta yanke hukunci sai an kawo flash drive. Komai, duk wani information sai an saka shi a cikin flash drive.
Kuma ba za a iya siyo flash drive ɗin ba in dai ba abin nan ba?
Sun ƙi kawo nasu sai har ta yi ritaya.
Wai ina zuwa. Flash drive ɗin akwai abubuwa a ciki ne da za a kawo, ko dai empty za a kawo shi?
Ba Empty ba, sai kowa ya kawo flash drive nashi a ciki, wai kai kamitin ya saka duk wani bayanan su.
Oho, to.
Saboda evidence haka.
To, madalla.
Sannan a saka envelope a aji, kowa da flash drive nashi. To shine ba su kawo nasu ba har ta yi ritaya.
An baya an kai kamar wata ɗaya, wata 2 ana shari'an nan kafin ta yi ritaya?
Kamun ta yi ritaya suka ƙi kawo.
Sai da aka kai kamar aka ɗauki tsawon kamar
Ya fi wata 3 ma suka ƙi kawo flash drive ɗin.
Suna ta wasa da hankalin shari'a.
Suna ta wasa da kotu. Yawwa.
Na'am.
To ba a kuma yanke ƙoƙarin yanke hukunci, ita ce ba za ta yanke hukunci ba sai sun kawo. Har ta yi ritaya. Da na zo za a canza kotu, tunda ita ta yi ritaya, za a canza mana alkali, sai aka ƙara neman kuma File aka rasa.
File ɗinka.
To sai zuciya na ta fara
Shi file ɗin nan shine takardun shari'an ka gabaki ɗaya an ce sun ɓace
Abin da ya An ce sun ɓace gaba ɗaya. To kuma duk sanda suka ɓace sai na ba da kuɗi ake nemo mini.
gabaki ɗaya a kotu. So nawa takardun ka sai ka ɓace a kotu?
So biyu.
Na'am. Kuma sai ka ba da kuɗi za a je a nemo.
Sai na ba da ake nemo su.
To, ina jin ka.
Yawwa, to abin da ke faruwa nan, bayan an yi wannan sai na koma Air Force Base bayan shekara 2 kenan. Na koma Air Force Base, sai na samu shi wancan BSG ɗin, Ya samu promotion. Na je na mai bayani ga abin da ke faruwa da Sai ya ɗaga waya a lokacin, sai ya kira CO na abin nan, CO nasu na provost ɗin, Oga Muktar.
Ka tunashe shi.
Sai ya ce, "Muktar, wai Aliyu da aka ce da ya ce wannan yaron ya kama shi da bindigu a dajin Birnin Gwari?" Ya ce eh. Ya ce da aka ce ya kawo evidence, ina ya kawo maka evidence ne? Ya ce, "Ranka ya daɗe, shekara 2 bai kawo evidence ba, ya ka san sheri ya mai." To a lokacin still kuma ya ce in tsaya, aka kira wani lauya. Lauyan ya ce an je Lauyan Air Force.
Lauyan Air Force.
Da aka kira shi ya ce ai ya je a can din ma an ce still wai ina da case a wai a high court.
To a nuna case ɗin mana.
To.
In ba tsoro ba.
To ba a nuna mun ba dai, ba a yi komai ba. Ba a nuna min case din ba, ba a nuna mun komai ba. To ina ta faman shi kuma lauya na, duk sanda na daga waya na kira shi ba zai ɗauka min waya ba, ban san me yake faruwa ba. In na mai text ban san me ke faruwa ba. Ni ina san har ina mai text na ce idan akwai wani abu ya faɗa min ko menene.
Bayan wannan shirin zaka bani lambar shi.
To shi kenan.
Zan kira shi.
Ta.
Kada ka yi mamakin an mishi barazana ne.
Haka ne.
Ko an ce za a kashe shi, ko an ce za a mishi sharri. Tunda kai Allah ne ya kuɓutar da kai fa.
Haka ne.
A wannan lokacin a ce kidnapper ne kai, ai gawa ne kai.
Gawa ne, sunana kenan.
Kuma ya kalli mahaifinka ido da ido ya ce sai ya kashe ka.
Tabbas.
Mahaifiyarka tana jin haka, ta yi kwana da kwanaki ba ta iya bacci.
Kwana 9 ba ta bacci.
Kwana 9.
Kullum tana addu'a a kaina.
To wannan ya isa mutum ya haukace in dai bai samu bacci ba na kwana 9. Ina jin ka.
To, a lokacin duk da aka zo ana wannan abubuwan, shi akan lauya na ban san na ba shi uzuri.
A kar ka a wuce gurin kawai, tsallake, zan yi magana da lauyarka kuma za ka ji bayani ko bayanai.
To.
A kawo maka ruwa ka sha ne?
Ba komai.
Ku kawo mishi ruwa ya sha. Ci gaba da magana. Dan buɗe ƙofar nan kaɗan. Mu a can haka muke yi a Abuja. A'a, dan tura kaɗan, in suka zo za su buɗe ƙofar, tura dai kaɗan. Yawwa, ta.
Ƙalubalen da na dinga fuskanta. Ƙalubalen da na dinga fuskanta a ciki tun da wannan abin ya faru da ni. Na nemi magani akan wurin maganan kamar taka mun ma rana da aka dinga yi. Na nemi magani a hankali dai ina samun Shekara 4 kenan.
Yau shekara 4 kenan.
Shekara na 10 da yin aure. Ina a shekara 6 nan matana ta samu rabo ya kai su 5 tana samun miscarriage. Don farko da na yi aure aka ce ectopic problem, cikin bayan mahaifa, aka mata operation aka cire. To daga nan in ta samu ciki bai zama.
Dole fa ka je likita a diba ka sosai, saboda na tattaka maran nan Allah kaɗai ya san illar da suka ɓannar da suka yi maka.
Ina da result, an samu matsala ne ma.
An samu matsala. Za a iya gyarawa, sun ce za a iya gyara.
Za a iya gyarawa.
In Allah ya yarda za a yi kuwa.
Ta.
Ba maganan kuɗi ba ne, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Tun daga wannan lokacin matana ban yi da in faɗa maganan ba, amma ka ce in faɗi komai.
Sai dai haƙuri. A'a, ka yi haƙuri. In dai abu ne wanda ya shafi iyalinka, don Allah ka rufe asiri, don Allah.
Na rufe asiri, amma ta yi haƙuri da ni sosai.
Ka yi haƙuri. Allah sarki.
Idan ma na ce zan faɗa sai ta ce ko ‘yan uwanta bata faɗa ma ba kan faɗa ma kowa.
Allah sarki. Don suna iya cewa ta kashe auren ta fito.
Ba za su ce ba, amma ta ce ita ba ta son abin da ma zai shiga tsakanin matsala, shiga tsakanina da ita na matsala ko wani abu.
Malam, in Allah ya yarda za mu nemi asibiti a nan Kaduna. Idan ya gagari Kaduna, za mu tai Abuja, in Allah ya yarda za ka samu lafiya. Ba dai an baka result ba?
Akwai result.
Kuma result ɗin ya nuna tattaka maka maran nan da aka yi shi ya jawo wannan abin.
Ya yi abin nan dan matsalolin da muke ta samu din sai take magana ta ce yanda rayuwa na yake a da
Ya canza.
Ya canza. Wani zubin in dai ba wani zubin ina dai duba ba ta iya tambaya na Ya ko da tana buƙata na ba za ta yi abin da saboda ta san zan iya shiga wani rayuwa.
Sarki, wayo Allah na, wayo Allah na, Wayo Allah na.
Tun daga wannan lokacin idan na zo zan kusance ta, tana kallon, tana yi, tana kallon fuska ta ce Ina jin zafi.
Wayo Allah na. Tana tausaya maka. Allah ka yi mata albarka.
Amin. Wani zubin sai ta ce in bari kawai.
Allah ya mata albarka.
Tun daga lokacin a shekara 4 bata ƙara samun ciki ba, kuma tana so. In ta yi magana sai in ce mata ko Allah bai bamu ba, za mu yi donating maraya, ba matsala ba ne.
A'a, za ma ku samu naku in Allah ya yarda. In Allah ya yarda za ku samu naku.
Allah ya yarda.
In Allah ya yarda za ku samu naku. Ka yi haƙuri. Shi wanda ya maka wannan abin ka ce sunan shi wane?
Sunan shi G.I. Aliyu.
Wanda ya ainihi maka sharrin kafin G.I. Aliyu, ka faɗi mukamin shi.
Flight lieutenant, yanzu su squadron leaders ne dukansu. Sun samu promotion.
Ya Allah. Allah ka fi mu sanin inda suke da halin da suke ciki. Ya Allah, ka kai mu matsayin da kakin nan nasu sai dai a yaga a cire a jikinsu, ya Allah.
Amin ya Allah.
Sai dai in ba su zalunci ba wannan bawan naka ba, ya Allah. Sai dai in kun sun tuba, sun zo sun ba shi haƙuri, sun tuba gare ka, ya Allah. Amma ya Allah, kai su ga matsayin da ba za su iya tuɓe uniform ba, sai dai a yaga uniform ɗin daga jikinsu, ya Allah.
Shi Awal ɗin, akwai ranar da mahaifiyata ta ansa waya na ta kira shi, ta ce mai to yaron nan dai kaga abin da ya faru tsakaninka da shi.
Ka nakasa shi.
Ta ce mai ma tun da ya zare har ya biya ka kuɗin, to da injin da sauran kayayyakin A dawo da shi.
A dawo da su.
Sai ya ce ba zai bayar ba, ya ce addinin duniya ya fi ƙarfi na. Mahaifiyata ya faɗa ma wannan magana.
Shi flight lieutenant
Awwal.
Bari za ka ji ya yi ƙyaƙyaƙya in aka buɗe, kar ka ce mun baka, a ce mun baka wani ruwa wanda aka riga aka buɗe. Ka ji ƙyaƙyaƙya. Ta aji abin magana sai ka ɗan jiƙa maƙoshinka. Yawa, to sai ka ije nan kusa da kai akan wannan katakon. Wato babaka ta kira shi ta ce tunda yaron nan ya biya kuɗin borehole ɗin da aka riga aka yi har da ƙarin 20,000. To wayannan injina na borehole musamman ma su Ground Force nan guda biyu da sauran injinan a dawo da su. Sai ya ce
Ba ma akan su ta magana ba, akan na gidan shin ma dai da na mai. Ta ce to ka dawo da shi a lokacin.
Tun da dai an biya ka kuɗin, an maida maka kuɗinka.
An biya, sai ce ba zai bayar ba.
Ya ce a duniya dai ya fi ƙarfinka.
Ya ce a duniya ya fi ƙarfi na, ba zai bayar ba wallahi. Shi ne ta ce in ƙyale mai. Sannan ban ƙara yin maganan na Air Force Base ɗin, wayancan Grand Post ɗin da na abu ni ne ma na siya na bayas.
Ba komai. Kana da lamban wayan shi Awal?
Ina da lamban wayan shi.
Kana da na shi ɗayan wanda ya zo ya kama ka?
Ina da lamban shi.
Goben Allah ya kai rai za mu kira su. Za mu ji ta bakin su.
Ba damuwa.
Sannan za mu kira shugabanninsu. Su ma su jawo hankulansu su gane wani abu da ya faru domin su tsananta bincike a gano. Allah kaɗai ya san yawan mutanen da aka kashe ko aka wulaƙanta da sunan wai kidnappers ne, alhalin ba su da hannu da garkuwa da mutane su anshi kuɗi. Kai Inspector Luka, bari mu ji daga gare ka, ba shi abin magana.
To, assalamu alaikum, doctor.
Sannu sa.
Kai, na gode da daman da aka bani. Da muna jin ka a Abuja, yau gani a gaban ka.
Allah sarki.
To, Allah ya saka da alheri.
Amin sa. Za ka iya tuna abin da ya faru?
In Allah yarda.
To ba mu labari.
Abin da shi Salisu ya faɗa haka ya faru. Wato doctor, ne duk lokacin da na tuna da wannan abun, sai in ji gaba ɗaya duniya ta fita mu. Domin ni na fi shekara 50 Ban taɓa shiga hannun ɗan sanda ba, kuma ban taɓa yin wani laifi da za a ce an kama ni an kulle ni ba.
Kuma kai gashi civil defense ne, kana sa kayan sarki kai ma.
Gashi kuma ni kuma ina sa kayan sarki. Aliyu ya kama mu kamar yadda ya faɗa. Ni dai a wata rana a 2000 nan na fita da yamma zan je gidan mahaifinmu.
A wace unguwa?
A Barakallahu.
Na'am.
Akwai wani gari yana ce da shi Anguwan Waziri, Gangare kenan.
Sunanka?
Sunana Luka Ayuba.
Sannan baba sunan shi?
Babana sunan shi Ayuba Mai Karfi.
Na'am. To, ci gaba da labari.
Na je, zan je wannan gida.
A Gangare.
A Gangare, family house ɗinmu. Sai na ga 406 a gaba yana tafiya, na ga mutane biyu a kan hanya. Da yadda na ga sai positioning, na gane cewa akwai wani abu.
Akwai wani abu.
Domin nema na da experience. To kafin in ankara sai na ga an tare 406, na ga an ciro mu direba, sai na ga shi wanda ke gefen direba, na ga shi ya fito.
Na'am.
To da na ga shi ya fito, wa'innan wannan shi Malam Umar su suna gabana da sistan shi ana ce da ta Mariyamu.
Na'am.
To ni da na ga an rirriƙe wannan, na ga wancan kuma ana ta hayaniya da shi, sai na ce to bari in je wurin je in ji me yake faruwa.
A matsayinka na jami'in tsaro.
Da yake Na jami'in tsaro. Tsakani da Allah ban san Salisu ba a wannan rana. Kuma Ban taɓa sanin shi ba.
Baka taɓa sanin shi ba.
Kuma ban taɓa ganin shi ba.
Na'am.
Sai dai shi Malam Umar
Ka san shi.
Kawai sai na ji suna cewa sun kama, mun kama ka. Mun kama ka.
Da Turanci ko da Hausa?
Eh, suna cewa da Hausa suke faɗi. Idan yawanci su yan arewa ne.
Oh.
Kuma ba wai akwai turancin a baki ba.
Allah wadan naka ya lalace ya Allah.
So, to da na ji su suna wannan maganan, sai na ga shi Malam Umar ya tsaya kafin dai in kai. Sai na ji Malam Umar na cewa menene ya faru? Sai kafin in
Na hajiya, an ce volume ɗin is low. A ɗan ƙoƙari a ƙara.
Kafin in ankara sai na ga an mari shi Malam Umar. To da na ga an mari Malam Umar, abin da ya sa ni kenan na matsa wurin.
Tunda shi Malam Umar ka san shi.
Tunda na san shi. Na san Ban san shi ba.
Salisu dai baka san shi ba.
Suna tambaya menene ya faru, sai shi soja ya ce min ba ruwana. Na ce to ai wannan na san shi. Sai na yi mashi wani yare wanda mun san mu yan security muna yi.
Esprit de corps.
To da na yi wannan ya gane, sai ya kalle ni, ya kalle ni sama da kasa. Ta daga wurin dai na tsaya ina jin su, sai na ji suna cewa kai ne zaka tsere ko kuma zaka taimaki shi Malam Salisu? Sai ya ce a'a, ba haka ba. To daga na dai aka ci gaba da abin nan, kafin in ankara sai na ga an ritsa shi Malam Umar cewa da yake wai ya mari soja. Aka fara dukan shi. Aka fara dukan shi. Da aka fara dukan shi, ni ma na je na roƙon shi wanda aka ce an mare shi ɗin.
Na'am.
To ya ce min wai sun haƙura. To daga nan sai wani ya zo ya tambaye ni, ya ce nema tun da yake ya waye ne, mun yi aure a gida ɗaya da ɗan shi. Sai ya ce me ya faru? Na ce a'a, ni na ga soja da soja ne Suna faɗa.
suna faɗa.
Ne kuma abin ya bani mamaki. Kawai sai suka yi wa kaina. Kafin in sani sai suka fara dukana, sun baro Malam Umar sun kama dukana nema. To daga a cikin wannan ne sai na ga motoci Hilux sun fito daga gangaren, sun zo guda biyu, aka suka sake reinforcement, that means Hilux suka zama guda uku kenan. To cikin wannan duka da suke yi man da kuma Malam Umar da yake wannan lokacin tsakani da Allah baya iya komai, an riga an jefa sha mota.
Shi wannan kenan, shi Salisu.
Wannan kenan, Shi Salisu. Shi kuma Malam Umar yana kasa ana ja. Ni kuma dai ina tsaye, amma dai ana duka na da sanduna. To daga nan ne Da sanduna.
Da sanduna? Sun sa uniform?
Ba sa uniform ba dukkansu. Wasu dai sun sa wando.
Duka sai an nemo mana su.
Dukkansu.
Duka sai mun gansu.
Eh, to yawanci su ma wasu sun mutu. An kashe su a cikin wannan operation ɗin.
Allah ƙara.
Amma akwai waɗanda suke da rai. To Da na ga yanda abin da yake, kai nema na tsaya duka dai, Allah dai ya taimake ni dai ba su iya nakasa ne ba. Kawai Aliyu na zuwa, kawai na gan shi da takobi a da kenan, very sharp one.
Wani Aliyun kenan?
Shi ogansu din.
Ainihin course mate ɗin, abokin aikin wanda ya yi ma wannan sharri.
Shi kuma ya zo a kan mashin ne. Sai yana zuwa sai ya ce min, "Ni ne Luka?" Sai na ce mishi, "Ni ne Luka." Sai ya ce ko ya cire min kai ba abin da zai faru.
Ya gaya maka?
Ya gaya min haka.
Mutane na ji?
Mutane na ji, wanda suke wurin duka ana ji. Sai ce ka cire min kai, eh, akan me na yi muku? Daga nan ne fa sai ya kawo min sara. Na farko na ƙare da hannu. Na biyu da zai kawo shine na riƙe addan. To na riƙe addan shine ya sare ni a hannu, hannuna
Wannan yatsan,
wannan babban yatsan, jijiyan da ke riƙe da wannan yatsa shine ya katse.
Daga da Allah saboda kamara.
Yawa, ga yatsan.
Ɗan yo ƙasa, ɗan yo ƙasa kaɗan. Saboda ka ɗan yo ƙasa yadda ya wato juya hannun. Ka kai sama da shi. To mun gani.
Yawa. To ya tsinke Gaba ɗaya.
jijiyan ya tsinke gabaki ɗaya.
To da hannun yana ta zuba jini, sai nema suka sani a mota da Umar cewa wai a kai mu gidan shi Aliyu. Wannan akwai bayanan da shi bai iya sanin su ba kuma domin ya riga ya daku shi Salisu.
Amma kai ka
Amma ni suna kaina domin irin dukan da suka yi min ba irin nashi ba ne. Muna shiga gidan shi flight lieutenant ɗin shi Aliyu, suka kama dukan shi Salisu kuma da sojan. Dukan da suka yi ma sojan ya kai baya iya ma kuka.
Shi wannan sojan?
Wannan sojan, shi lance corporal ɗin. Da yake ni ban san su ba, ga wanda na sani nan. Suka hau kan Umar kuma.
Shi kuma wannan.
Suka ta dukan shi. Dukan da suka yi ma shi Umar, Umar ma baya iya motsi.
Baya numfashi.
Yana kwance kamar ya mutu. To, ni dai ba su buge ni sosai ba a lokacin kuma. Sai ya ce min wai na yi sa'a, inda ni ɗan sanda ne da ya harbe ni.
Wa ya gaya ma haka?
Aliyu ne ya gaya min da bakin shi, ya ce saboda ya san civil defense suna da gaskiya, amma inda ni police ne da ya harbe ni.
Ya gaya maka?
Ya gaya min da bakin shi. Na ce to ni ba police ba ne. Ya ƙwace min ID card. To daga nan in the process sai ya ce in ba mu san case ɗin da muka sa kanmu ba, to case ne na kidnapper. Ne fa lokacin da na sani kenan sa.
Kar ka kai shi kusa da bakin ka.
Yawa, to ne fa lokacin da na sani kenan cewa ya kama mu akan kidnapper. Na ce me muka yi har ya kai na kidnapping? Ya ce in mun tafi can za mu je mu ba da labari. To daga nan shi bai sani ba, amma ya kawo babban sellotape, wancan babban sellotape ɗin nan, ya ɗora mana hannu ta baya.
Wannan bai san Bai san halin da yake ciki ba.
Bai ma san an yi wannan ba. Bai san halin da yake ciki ba. Sannan shi ma sojan bai san halin da yake ciki ba.
Saboda an musu dukan kawo wuka.
Wannan haka. Umar shi ma bai san halin da ake ciki ba. Ni ne kaɗai nake da hankali domin ba a yi min irin dukan da
Da aka yi musu ba.
Na sai aka ɗore mu ta baya, aka ya mai da hannun mu baya, ya ɗore mu, sannan kuma ya rufe mana fuska da sellotape. Sai aka saba mota cewa a kai mu camp ɗin. Haka nan ana tafiya da mu, na ga yaro na, ina so in yi magana da shi.
Ɗanka na cikinka.
ji ya yi min magana.
Ɗanka na cikinka.
Eh, ɗana ciki na. Ya yi min magana, ya kira suna, na ce to ya gaya ma mata nan ta dawo Kano. Daga nan fa shi ma suka so su ya gudu.
Ko shi ma sun so su kamo shi.
Kware kuwa, ya gudu. To haka fa suka kwashe mu. Ni fa ban sa abin da ya haɗa shi Salisu da sojoji nan. Sai da aka kai mu kusa da New Airport, wannan gidan mai ɗin nan. Muna dira kuma a wurin a daure, suka kama dukanmu kuma da shi Salisu da shi wancan soja da Umar. Umar yana aman jini.
Shi wannan.
Yana aman jini. Domin dukan da suka yi mai tun a Barakallahu Ni ban taba ganin ana dukan mutum haka ba.
Inna lillahi.
Yadda ka san ana dukan jaki, haka suka yi mishi. To, sai suka fara tambayan mu yaya aka yi, suka ba da bahasi gaba ɗaya. Lokaci da na fara ji kenan cewa maganan borehole. Ni dai ban san abin da ya haɗa su. Ni dai Aliyu dai ya riga ya gaya mana cewa maganan kidnapping ne. To, da na ji Salisu ya ce ai maganan borehole ne, sai na ji abin ya bani mamaki. Na ce ya za a yi a ce maganan borehole ya kuma ɗau maganan kidnapping? To, daga nan da aka gama sai aka ce to kowa ya cire takalmi. Muna cire takalma, aka shiga da mu ciki.
Rami.
Aka shiga da mu ciki kafin rami tukuna sa. Ai ba za ka masa akwai rami ba. Domin rami da muka shiga, kaga shi bai ma san abin da ke ciki wani wuri ba. Don ramin sai an cire mashin, akwai slab a kan ramin. An sa mata slab gaba ɗaya.
Kaman kwata, irin abin nan da ake sawa
Yawa, a rufe soakaway.
Soakaway.
Yawa. To an riga an sa slab, an sa mashina wanda aka kwashe hannu
A saman Ba lallai ne ka san ma da mutane a gurin ba.
wayannan slab ɗin. Yawa. To sai mun ga an cire mashin. Bayan da an cire mashin sai muka ga ana cire slab, ana cire slab, sai aka ce mu shiga. To daga nan ne fa muka gane cewa wannan ramin nan da ake gyara alamin ɗin nan, to nan ne za mu shiga. To da muka shiga wannan wuri da shi Salisu da Umar, Umar dai an riko shi ne. Mu ne muka riƙe shi, wando ma babu domin sai ya game wando, boxers ne ya rage mai. Sai muka riƙe shi Umar, muka shiga cikin abin nan, cikin wannan ramin. To sa tsakani da Allah, cikin wannan wuri mun iske wata mata da ‘yarta shekarar ta 15, kuma tana ma al'ada.
Allo Allah na.
Zaman da muke da su a wani.
Wayyo Allah na.
To daga nan ne wani soja da ni na sani ana ce da shi Yellow. Ko da ke ba zan faɗa sunan shi ba domin ya gaya min cewa in sun sani, domin ya tambaye ni, mun san juna da shi.
A wuce gurin, a wuce gurin.
Daga nan ne sai ya ce tun da ya fa mutumin ya kawo mu nan, mu dai addu'a mu fita. In dai ba haka ba, nan wurin da muka zo ba ta wurin mutuwa ne.
Soja ya gaya maka haka?
Wallahi, yaran shi, a cikin yaran shi. To shine na yi musu magana na ce to ga fa abin da wani fa ya gaya mun. Nan da muka zo to gidan mutuwa ne.
Wato kwata ne na mutane.
Kwarai kuwa, to sai Haka, sai dai Allah ya fita mu.
Kwata na 'yan adam.
Da daga nan ne ni ne kadai Krista a cikin su. Duka Ne Kirista.
Kai kaɗai ne Kirista a cikinsu. Sannan waɗanda suka yi waɗannan abun Kiristoci ne ko Musulmi ne?
To wancan dai a gaskiya musulmai ne.
Oh Allah.
Gaskiya musulmai ne. Krista wanda na je na iske a can, wanda na iske a can kenan da ya yi min bayani. Domin ya san ni a matsayin ne mai koyarwa ne a coci.
Allah sarki.
To shi ne ya yi min wannan bayanin gaba ɗaya. To muna ciki wannan ramin sai Umar ya ci gaba da amai da jini.
Aman jini.
Da aman jini.
Gashi ba kulawa.
Ba wani kulawa.
Kaga har yanzu ba bai da lafiya.
Yawa. Sai ya ce zai sha ruwa. Sai suka a ja kawo mai ruwa. Da aka kawo mai ruwa suna ce, Malam Umar, in ka sha ruwa na fa za ka mutu. Da sojojin nan na ga maka suka kokin bindiga za su harbe ni.
Saboda ka gaya mishi
Na gaya mishi kada sha ruwa Zai mutu.
zai mutu. Kuma tabbas in ya sha ruwan mutuwa zai
Zai mutu. Domin yana aman jini a lokacin. Kuma bai ma san inda yake ba, shi Salisu ma bai san inda yake ba. Shi ma wancan sojan bai san inda yake ba domin yana ji da kafaɗan shi. To daga nan fa wa'ina yaran nan su zo su ta harbin bindiga, domin suna ta harbin bindiga don harsashen a banza suke amfani da
Ba wanda ke lissafa musu.
Haka nan dai muka hana shi bai sha ruwa ba. Allah sa bai sha ba. Haka muka zo na muka ta addu'a da dare. In sun yi addu'a.
Kai kana Kirista.
Kirista, su kuma suna musulmai.
Lokaci guda kuke addu'o'inku?
Lokaci guda muke addu'a. In sun gama sai nima in kama.
An zo lokacin kaga maganan bambancin addini ma bai taso ba. Ana cikin rikici.
To a ciki wannan wuri tsakani da Allah nan ne ni ne ma na tambayi matan. Na ce menene ya kawo ta nan?
Ita wannan matar da take tare da iyarta ya shekara 15 kuma tana al'ada ma a cikin gurin.
Al'ada kuma muna tare da A matse muke.
kuma a cikin rami ɗaya.
A matse muke.
Kuma matan nan musulma ce.
Musulma ce.
Sannan waɗanda suka yi wannan abin musulmai ne.
Musulmai ne.
To, na tambaye ta na ce meye ne ya haɗa ku da wannan mutumin? Su ta ce to ita dai ɗanta na dawowa kiwo. Sai ta ga lokacin da wa'annan sojoji sun zo operation. To yaron ya tsorata domin in shi ya je yana kwasa ne, ko kana ciki ko baka ciki.
Da ya zo kawai ɗiban mutane yake.
Ɗiban mutane ke yi.
Kan mai uwa da wabi yake.
Haka yake yi. Daga can za a ji a tantance. To da yaron ya gani haka sai ya gudu. Kawai sai ya yi tambaya, wannan yaron ɗan gidan wane ne? Sai aka faɗa mai ya je gidan. Yana zuwa gidan sai ya jatar da ba uban da ya riga ya rasu. Sai aka ce ga uwa shi nan, ga kuma kanwar shi nan. Sai ya kamo uwan, ya kamo Kanwar.
Kanwar. Ya zo ya rufe.
Kwarai kuwa, lokacin da muka je sai wata 3 Suna kulle.
Suna kulle.
Akwai wanda ya wata 6, akwai wanda suka yi wata 10 ma. To a cikin zaman muka yi masu
A irin wannan duk wanda ya mutu sai dai a ɗauke gawan kawai.
Ba wannan ai an riga an gama. To zaman da muka yi sun kawo mana abinci, Malam Salisu bayan da zai ci abinci, Malam Umar bayan da zai ci abinci. Ni na ce ba zan ci ba domin
Baka san abin da aka sa a cikin abincin ba.
Suka ce sam ai dole ko muna so ko ba mu so sai mu ci abincin nan. To tunanina na bar iyalina na ji ana maganan kidnapping. To haka nan dai suka matsa mana, muka ci abinci ba daɗi, haka nan muka dai taɓa. To da gari ya waye, abin da za su gaya a cikin wannan daren, shi yelon ya ga hannuna tana ta jini.
Inda aka sare ka da takobi nan da jijiyan nan ya tsinke.
Inda aka sare ni, Da jijiyan ya tsinke.
Ma'ana da jijiyan nan ya tsinke ba a kai ka asibiti ba.
Ba kai na asibiti
Da tsinkakken jijiyan aka je aka jefa ka a ramin nan.
Aka a ramin nan cikin dare.
Kuma sun san kai jami'in tsaro ne.
Wannan haka Wannan haka ne.
Civil defense ne. Kuma ka zo wucewa ne.
Na zo wucewa ne.
Ka ba su shawaran cewa soja da soja bai kamata suna faɗa cikin jama'a, civilian suna gani ba, abun kunya ne. Su sulhunta tsakaninsu.
Haka yake.
Da tsinkakken jijiyan nan aka jefa ka a rami.
Haka.
Ci gaba da magana.
To da ya ga jinin na zuba da yawa, sai wani ya ce mishi fa wannan fa zai iya mutuwa domin jini na zuba hannu. Sai suka ce in fita. Da na fita suka je suka wanke min hannun. Da aka wanke min hannun sai aka sa min iodine. Da aka gama sai aka maida ni. Amma abin da ya bani mamaki sa, wai in ka ce za ka je fitsari sai a baka sojoji guda biyu a auna ka da bindiga kamar ɗan ta'adda. Ka je ka yi fitsari, kana fitsari an nuna maka bindiga, kuma haka za a dawo da kai. Haka suka ta yi mana har gari ya waye. To da gari ya waye sai suka zo suka same ni suka ce ni in Allah ya da in kira mutane na. Na ce na ban da wanda zan kira, amma na san iyalina tunda suna gida sun ji abin da ya faru za su sanar da su. To a cikin wannan dare sai na ji suna
Sorry, ya haƙuri. Kana jin sanyi ne? Kai fa kana jin sanyi? To shikenan, ci gaba.
A cikin wannan dare sai na ji suna gaya ma shi Malam Salisu cewa ya samu wani ya zo ya tsaya mai. Nan ne fa na samu bayani cewa maganan borehole ne tabbatacce ta kawo maganan kidnapping.
A nan ne ka ji bayanin?
Wannan haka yake.
Da ka ɗauka maganan kidnapping ne.
kidnapping Eh, haka na ɗauka.
Amma bayanin da aka yi aka ce
Sojoji suna gaya mai cewa ya nemi wanda zai tsaya mai akan Maganan borehole saboda ya biya ofisan kuɗin shi.
akan maganan borehole.
To lokacin da na ji kenan. Shi ya ce yana da wani kuma zai nemi wanda zai tsaya mai. To a cikin akan wannan ne muka waye gari. To ni around 12 sai Aka zo aka cire ni.
Sai aka zo aka cire. Abokan aikinka.
Abokin shi ita divisional officer nawa ita ce ta zo ta cire ni. To Malam Salisu ya bani number. Ba biro ba komai, amma Allah ya taimake ni sai na riƙe number da kai a cikin ramin. To ina zuwa gida shine sai na je na tuna da number, sai na sa na ƙoƙarin kira, sai in ji sai in san ba riga an sake shi ba. To nan na san yayi kwana 6. To ni kuma da za su sake ni sun fasa min waya sabuwa, sai Aliyu ya bani 10,000 wai in je in gyara waya.
Shi wannan Aliyun da ya kama ku.
Wanda ya kama mu.
To, maganan jijiyanka da ya tsinka kuma sai a yi ya?
A, ba wani magana.
Kuma shi ne ya sare ka da takobi.
Shi ya sare ni da Kwarai kuwa.
Jijiyan nan ya tsinke. Amma maganan waya yake ya baka 10,000 ka je ka gyara wayarka.
Haka yake. Nan sai ya ce min tun da ogana ta zo ta karbe ni, baya so ya ji maganan nan.
Ye, oh, ma'ana dalilin baka 10,000 kenan.
Kada ya ji maganan nan.
In ya ji fa, me zai faru?
In ya ji, shi ya riga ya sani.
Tsaya, kashedi yake maka ko?
Kashedi yake mun.
Ba roƙonka yake yi ba. Irin Kada in ji wannan magana.
Roƙona yake ba. Kwarai kuwa.
Yeah.
To, now, daga nan sai ya ce yana son ganina.
Sorry da
Shi Aliyu kenan. Idan na koma gida yana son ganina.
Ta.
Suna ce, a ni ba magana koma gida ba, menene yake bukata?
Ka gaya min a nan.
Sai ya ce mun an riga an ba shi labari a kaina cewa department ɗin da nike na ɗaya daga cikin waɗanda sun ƙware a wannan aikin.
To.
So yana so in taya shi wannan aiki. Ko da na zo gidan shi da dare ne, in dai ni ne zan shiga gidan shi. So yana so mu yi aiki tare da shi.
Ba za Ba za ka ba, ba za ka yi aiki da
Sai na ce mishi tsakani da Allah, to bari in tafi gidan jin samu lafiya tukuna. To nan dai muka yi magana da shi.
Kai dai ka samu dai ka
Tunda na gane Allah da ya riga fi da ni, su ma da Umar kuma da kuma shi Salisu, zan je ci gaba da addu'a.
Wani zance wai baka yadda ba, a'a, bai taso Bari ka je kai shawara.
Bai taso ba tukuna. Yawa, suna ji na shawara tukuna.
Daga shawara sai zazzabi.
Yawa. To daga nan ne da na dawo gida, sai na dawo na ga gida a
A hargitse.
Matana an gaya mata cewa ni informer ne.
Allah sarki.
Ita kuma sai ta tambaya, a to in ni informer ne, ina ne nake kai kuɗi? Domin ta san salary na, ta kuma san kuɗi na, Kuma ba na yawo.
Allah sarki.
Karfe 7, 8 na To ina ne za a ce ni informer ne?
Kana gida, na ruwan kifin rijiya.
To daga nan ne dai magana dai ta tafiya cewa mu an kama ni da 'yan kidnappers.
Kuma ka san irin wannan in ba sa'an gaske ba, labari ya bazu a gari kenan, sunanka ya ɓaci.
Kuma sa Aliyu masharici, wai sai ka ji mutane na cewa wai in ka ji ya kama mutum, bai taba kama mutum a banza ba.
To gashi.
Ga muna ya kama mu a banza.
Wato ma'ana bai taɓa kama mutum a bisa ga kuskure ba, in dai ya kama ka to tabbas.
Tabbas kai kidnapper ne.
To waye ana ba da dama ne balle ka ba da ba'asin cewan ba kai ba ne?
Ba dama. To daga nan ne fa aka tambaye ni, na fara ba da bayani, sai kowa ya tsorota. Now bayan da na ba da wannan bayanin kowa ya tsorota, sai wani dan uwana ya zo wurina.
Masu sauraron mu da kallon mu, wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga gidan rediyon Brekete Family mita 99.9. In kashe maka esin nan ko? Yana damun ka.
Ba damuwa.
Ok, to. In kuna son ku ainihin kalli fuskokin waɗanda ke magana a studiyon nan a ɗakin watsa labarun nan namu, ana iya shiga YouTube a duba Brekete Family Hausa. Brekete Family Hausa, za ku ga fuskokin dukkan mutanen da ke cikin wannan ainihin studio namu. Ini ma kaina za ku gani. Ci gaba.
To, Dokta, bayan da na dawo gida, na fara bawa mutane bayani.
Abubuwan da ka gani.
Abin da na gani a wurin.
Da sharrin da aka yi.
Da sharrin da aka yi mana.
Da kuma daga baya ka gane ba zancen na borehole ne.
Zancen na borehole.
Kuma bai wuce borehole ba.
Kuma bai wuce borehole ba. Abin ya ɗore ma kowa kai.
Kai.
To daga nan ni dai na riga na samu sirri a kan shi. Domin ya riga ya san aikina, kuma ya san inda na fito, ya kuma san abin da zan iya yi. Sai ya ji ya samu mutanen gari.
Shi wannan Aliyu.
Shi wannan Aliyu.
A unguwa yake da zama ne?
Yana zama anguwan. Gidan shi na can kasa.
Har yanzu yana
Har yanzu yana nan a wurin. Har yanzu gidan shi na nan a wurin. Properties din shi a wurin suke.
Na'am.
Now, bayan da shi Malam Salisu ya fita, abin da nake jira ne ina son ji sun fita domin nema in ɗauki mataki Abin da zan iya yi. Na je asibiti, aka ɗinka mu wani hannu.
Shi wannan jijiyan.
Shi wannan jijiyan.
Amma lokaci ya riga ya ƙure.
Aka mai da shi. Lokaci ya riga ya ƙure.
Domin jijiyar
Ta riga ta lalace.
Kwana da kwanaki ba a ɗinka jijiya ba?
Ba a ɗinka ba. To haka dai aka yi dai aka ɗinka. Bayan da aka ɗinka, ina jira in ji bayani ko su Salisu sun To sai daga baya na ji cewa Malam Umar ya fita, daga baya kuma na ji shi Salisu ya fita.
Sun fito ko ba su fito ba.
Na ce to madalla. To dama akwai bayanai da na riga na har tattara a wurin a kan shi, domin nema na riga na yi ne a cewa ba zan yafe ba. Sai na rubuta wani abu a kan shi. To daga nan ne da yake ya san hatsarinmu, da ya ji Malam Salisu ya fita, ya ji kamar sun je base, sai da ya je ya samu mutane wanda sun san suna kusa da ni, wai ko an kira ni kada in je.
Ya ba su tsoro a kan su tsoratar da kai.
Da ni cewa
Ka tabbatar da ko da an kira ka shaida.
Kada in je wani wurin. Sai na yi tambaya na ce wai me kuke nufi?
Shi waye wannan? Faɗa min sunan shi da mukamin shi.
Flight Lieutenant J.I. Aliyu.
A da, amma yanzu squadron leader ne.
squadron officer, Now, sai ya ce wai kada tafi.
Yana nan a Barakallahu yanzu haka.
Yana nan a Barakallahu. Sai ya kira ni ya ce min abin da ya tashi daga miliyan 1 zuwa 10 Zai bani.
zai baka.
Kuma idan na haɗa kai da shi, kada in haɗa kai da civilian. To ni tsakanina da Allah, ko iyayena, ko a coci, ko a wurina, ko ya san ni ba na karɓan taushiya.
Sarki. An san ka mai koyarwa ne a coci.
Kwarai kuwa.
Kuma gaskiya ka sa a gaba.
Wannan haka yake. Na ce ni in dai wannan
Daga miliyan 1 zuwa miliyan 10 zai baka.
Zai bani.
Amma ka haɗa baki da shi.
Haɗa baki da shi. Sannan mu yi aiki tare da shi. Abin da yake enjoy ne ma zan enjoy. Sadiq ne, former chief of air staff, shine ya ɗora mai gindi.
In ji shi.
In ji shi. Ya gaya min cewa he's not answerable to any general sai dai Sadiq shi kadai. Ya gaya
Shi Sadiq ɗin ina yake yanzu?
To, da muka yi wannan na ce ni fa ba zan yarda ba.
Kuma ba za ka anshi 10,000, miliyan 10 nan ba.
Ba ruwana da magana kuɗin shi. Allah zai bani inda zan arziki, in kuma ba zan yi ba, dama haka Allah ya kaddara. To, da ya ji Malam Salisu ya je
Air Force.
Air Force ya je ya ƙara. Sarkin garin, shi Barakallahu kenan.
Sarkin Barakallahu.
Uwa shi da uwana uba ɗaya uwa ɗaya. Amma shi musulmi ne. Muhammad Abdullahi. Da yake mu 'yan Neja za ka ga akwai musulmai, akwai Krista.
Shinkafa ne da wake.
Su abokanai ne da shi flight lieutenant ɗin. Ƙanin shi ya gaya mai cewa in dai ana so a samu kaina, Sai shi sarkin.
To a je a samu sarki.
To dama shi wancan sojan ya kai shi one div cewa shi kidnapper ne, an riga an kafa mai kwamiti.
Shi wannan sojan da aka kama su da wannan.
Da Salisu ya riga kai shi one div.
Kuma ya mai sharri ya ce kidnapper ne. Kuma an kafa kwamiti ma za a bincike shi.
Za a bincike shi a kore shi a aiki. To Allah ya sa aka ce da ne a ciki, to shine suka gayace ni.
Su one div.
Su one div. Na je na ga shi colonel wanda shi yake bayanin ke a hannun shi.
Colonel wa?
Gaskiya ban tambaye shi na shi ba.
Na'am.
Ya ce min wannan sojan da yake kulle da aka kama mutane, abin da na sani a kan shi in faɗa.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanina da Allah, domin za a iya kore shi a aiki a kowane lokaci. Idan na san abin da shi flight lieutenant ya faɗa a kan shi haka ne, to in tsaya wurin. In kuma ba haka ba, abin da suke so in gaya musu gaskiya. Na ce A wannan one div.
A nan one div.
Da na je na zauna da military police masu investigation kenan.
A wani shekara kenan?
A 2000 ɗin.
Na'am.
A 2020 ɗin.
2020.
Da na je na zauna da su tsakani da Allah, baiwa da Allah ya bani da kuma basira da abin da na rubuta nan ne ma suka ji gaba ɗaya abin da Aliyu ya faɗi ba haka take ba.
Kai musu bayani dalla dalla.
Dalla dalla. Shi colonel ɗin da major ɗin sai da wuri ya yi tsit. Domin abin da suke ji suna ji wani abu ne kuma daban. To sai suka ce haka
Kai ko fim, ko a fim aka ga wannan, ko a fim ɗin India.
Haka.
Wallahi ka kalli wannan sai ka ce ƙarya ne. To gashe a zahirance ya faru.
Wannan haka. Haka. A wurin sai suka ce haka magana take, na ce haka ne. Suka ɗauki waya suka kira Aliyu ya zo, shi flight lieutenant kenan. Ya ce musu wai yana Birnin Gwari. Abin da ya ce musu kenan. Kana Birnin Gwari? Eh, to amma ga dan civil defense officer na ya zo.
Yawwa.
Muna yi mai tambaya, kai ma ka zo mu ji daga wurinka. Mutumin nan bai zo ba.
Karka ce mun bai zo ba kwata-kwata.
Bai zo ba. Bai zo ba. To da suka ga bai zo ba, na yi masu bayani gaba ɗaya, suka ce to in je in dawo gobe.
Karka manta ya taɓa a labarin da ka ba da da farko, ya ce maka ba wani general ɗin da sai ba shi umarni a Najeriya banda chief of air staff.
Ya gaya mana. Haka. Sadiq. Air staff. Yes sir.
To Allah kaɗai san mutum nawa chief of air staff ya sa shi ya kashe. Muna shi ma tsohon chief of air staff ɗin sai mun bincike shi. Ina ji.
To bayan da muka gama wannan, to ban san magana da su officers na wanda suka yi ba. Suka ce in tafi gida. Ina fitowa bakin titi zan hau mota, sai ga Aliyu na ya fito da Hilux, ana yi mai jiniya. Ya fito daga base. Na gan shi ya wuce.
Wanda ya ce yana Birnin Gwari, sai gashi yana fitowa daga base.
Yana ce yana Birnin Gwari, sai gashi Kwarai kuwa.
Amma bai ganka ba dai.
Ya ganni ina tsaye.
Ai sai in koma, sai in koma in ni ne kai.
Ya gani. Ah, na koma na gaya musu.
Sai in yi mi'ara koma baya.
A'a, na koma na gaya musu cewa gashi fa na suka ce bashi ai investigation a zai wasa da GOC ne. To na koma gida.
Bari in gaya maka wani abu.
Yes sir.
Duk da yake kai ma kana jami'in tsaro ne.
Yes sir.
Amma ina son in gaya ma wani abu da watakila baka sani ba kuma mutane da yawa ba sani ba.
Yes sir.
Idan abu ya shafi soja da soja, sun iya rufa-rufa tsakanin su.
Na yarda da wannan.
Baka isa ka san tsakanin soja da soja ba.
Na yarda da wannan.
Yawwa, ci gaba da bayaninka.
Da na koma gida, sai ina nan sai na ji Air Force su ma sun kira ni.
Ba za ka ba.
Cewa suna so in zo in ba su bahasi akan abin da ya faru akan Salisu.
Da ni ne kai da ba zan je ba.
Sai na ce ba zan je ba.
Yawwa.
Idan suna buƙata na, ina buƙatar shi officially.
A rubuto.
A rubuto. Domin
A rubuta ma office ɗinka.
Haka.
Nigerian Security and Civil Defense Corps.
Haka. To, da yake sojoji na One Div sun bani a rubuce, na je wurin su kenan, ashe shi base commander shi ma da ya ji maganan, su ma dama sun gaji da shi, suka ce.
Sun gaji da wa?
Da shi flight lieutenant din.
Aliyu.
Gaskiya magana.
Sun gaji da shi.
Sun gaji da shi domin baya respecting ɗinsu. Kuma shi in gaya maka sa.
Baya ganin manya da gashi.
Baya ganin manya da gashi, domin shi ya gaya min da baki shi ya ce shi fa chief of air staff. Kuma na rubuta a statement ɗina duk abin da ya faɗi. So kafin kawai na wuri na gaya maka wannan ne. So to da na ji one div sai suka ce min dama ya riga ya gaya min, shi Salisu ya gaya min cewa an riga an kira shi a base ya kai kara kuma an karɓi karan, so ne ma za a kira ni. To da suka rubuto mun aka bani, sai na gaya ma ofisinmu, sai na tafi. Ina zuwa sai na ji na ga wurin bincike ne wanda Air Force suke bincike. Na ga Aliyu da yaran shi waɗanda suka yi mana abin nan kenan. Aka tambaye mu duk, ni dai ban kula da su ba domin ina nema wanda ya ce in zo. Sai na je na ga shi Malam Umar ya riga gama rubuta statement. To da na shiga sai suka tambaye ni.
Kashe.
Sai suka tambaye ni, an ce an kama ku a dajin Birnin Gwari.
Birnin Gwari.
Sai na yi dariya. Sai na ce a Birnin Gwari? Sai suka ce mi eh. Na ce kama yaya a Birnin Gwari?
Ka riƙe. Gobe in Allah ya kai rai, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Yes sir.
Masu sauraro da kallo, yanzu ƙarfe 6 daidai kenan. Mun fara wannan shirin ƙarfe 4:30 da 'yan mintuna. A ƙarfe 6 daidai ya kamaci mu tsaya. Gobe za mu ci gaba. Amma ka ba shi Salisu abin magana. Na yi maka alƙawalin ₦50,000, na baka?
Ka bani.
Ka kashe su ko ka ɗan taɓa?
An taɓa.
Yawa to. Abokinka da suka mai duka suka nakasa shi, na yi mishi alƙawalin ₦100,000. Na bashi?
An bashi.
Ba shi ya yi magana da kanshi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Sunana Umar Nuhu Na'ibi.
Na yi maka alƙawalin ₦100,000, na baka?
Ka bani.
To, Allah ya baka lafiya, gobe ku dawo za mu ci gaba. Inspector Luka, ko da ke watakila mukamin kama ya zo. Ba, eh, yau to shikenan. A madadin abokan aiki na su oganni na kaman Oga Shafi'u, Oga Dan Hajiya, Oga Yunusa Dan Borno mai ainihin Hausan bare-bari mutanen Borno ya kira namiji mace, da sauran su Hajiya Rabi da sauran abokan ayyukan mu oganni na, ni ne ƙaramin su, sunana Ordinary Ahmad Isa, nake cewa gobe in Allah ya kai rai za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Banda wannan, akwai wata mata wadda muka kira ta, menene sunanki? Raliyat Hayatu, wadda ta tafi Abuja, ofishinmu na Abuja, ta kai ƙara, na ce a ce ta dawo nan Kaduna, don daga nan Kaduna ta yi takakka ta tafi Abuja don a bi matakinta. To mutanen jihar Kaduna, ku daina yin takakka kuna zuwa Abuja, nesa ta zo kusa. In Allah ya yarda, duk waɗanda suka zalunce ku, Allah zai tona asirinsu, Allah zai tona asirinsu, Allah zai tona asirinsu. To sai gobe in Allah ya kai mu.
Birkita tashar tauraruwa
a garin Kedi.
Al'umma madalla muke faɗi. 99.9.
Brekete, Brekete 99.9.
Brekete 99.9.
Brekete Family Radio.
Brekete 99.9.
Brekete Family Radio.
Brekete 99.9.
99.9. 99.9.
Gadon arzai fanna
Ramin kura zai ya'yanta.